Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana ci gaba da maganganu kan makomar mataimakin gwamnan jihar Kano bayan ya ki sauya sheka zuwa APC tare da Abba Kabir Yusuf. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo na fuskantar matsin lamba mai ƙarfi daga manyan jami'an gwamnati domin ya aje makaminsa. Mataimakin gwamnan na fuskantar matsin lamba ne bayan ya ki bin sahun gwamna Abba Kabir Yusuf na sauya sheka daga NNPP zuwa APC. Majiyoyin sun shaidawa jaridan Trust cewa ana ci gaba da tattaunawa a tsakanin 'yan majalisa da ke goyon bayan gwamna kan yiwuwar fara shirin tsige mataimakin gwamna idan ya ki murabus da kansa. Sai dai wani babban jami'i a ofishin mataimakin gwamna wadda ya nemi a sa kai sunansa ya bayyana cewa ubangidansa ba shi da niyyar yin murabus, sai dai idan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya umarce shi. A gaskiya ba zai yi murabus ba, yana jiran umarnin Kwankwaso, don haka shi ma yana cikin halin saka mai wuya. Zan iya gaya maka cewa tun da daɗewa wasu makusantansa sun ba shi shawara ya yi murabus, amma yana jiran umarni daga ubangidansa na siyasa, cewar wata majiya. A halin da ake ciki kuma, majalisar dokokin jihar Kano ta ce babu wani batu na hukum da aka gabatar gabanta dangane da shirin sige mataimakin gwamna. Mai magana da yawon majalisa Kamal Shawai ya ce majalisar na hutu ne a hali yanzu, kuma ba za ta dawo zaman majalisa ba sai watan Fabrairu na 2026. Kamal Shawai ya bayyana cewa ko da yake 'yan majalisa suna tattaunawa batutuwa da suka shafi sauya shekar gwamna a tsakaninsu, ba a hukumance ba. Babu wata takarda ko kuduri da aka gabatarwa majalisar dangane da sige mataimakin gwamna. A Litinin da ta gabata an tattauna abubuwa da dama, ciki har da sauya shekar gwamna, sannan daga bisani 'yan majalisa suka bayyana matsayarsu a fili, in ji Kamal Shawai. Sai dai ya jaddada cewa batun sige mataimakin gwamna baya gaban majalisa a hali yanzu, yana mai cewa ayyukan majalisa sun tsaya cak saboda suna hutu. A cewarsa, duk wani mataki na hukuma kan wannan batu sai dai idan 'yan majalisa sun koma zama. Da zarar majalisa ta dawo aiki a ranar 2 ga watan Fabrairu na 2026, idan akwai wannan batu tabbas za a gabatar da shi domin tattaunawa, in ji Kamal Shawai. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.